والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو بيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله أينما كانوا وأينما سقفوا وأينما سكنوا بجاه رسول الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى تردوا إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 104 wanda muna tafiya ne akan matsayin akabiru da kuma wa'inda suke annasu. Wato akabiru jarabawan da Allah yake musu a irin kujeransu ya sha bamban da na kowa. Shi yasa wato wa aujasa fi nafsi hifatu Musa ko shine wanda aka tambaye Shehu Tijjani me zai ce akan haka bayan ga abin da masu tafsiri suka ce Annabi Musa ya ji tsoro, to kuma bai kamata ya ji tsoron wani ba in ba Allah ba. To sai Shehu Tijjani ya ce ba irin tsoron da kake zato ba ne, wannan tsoron da ake nufi wato sadawa na ƙahariyan Ubangiji wanda baya samun kowa, ya fi samun wato wa'inda suka kai a wajen Allah. Wannan ba a iya leƙawa a ganshi, wannan sadawa ce wanda take fitowa tare da annabawan suna sane, Allah yana tare da su. La'agaliban na ana wa rusuli, ni da manzanni na mu ne masu rinjaye. Duk Allah ya faɗi haka kuma babu kokonto cikin haka. Amma a waje safi nafsi hifatu Musa, Annabi Musa kuma gashi nan an ce ya ji tsoro saboda ja'ubi sihirin a ayunin nas ko? To wayannan suna nan da yawa, amma ba irin wanda ake zato ba ne tsoron tsoro. A'a, wannan tsoron ƙahariya ne na Ubangiji, domin Allah ya shigar da Annabi Adamu aljanna ya fitar da shi ai. Ya shigar da shi aljanna kuma ya fitar da shi saboda wani aiki. Saboda haka ya yi hatta ya kula rasul wallazi na amanu ma'ahu mata nasarullah, annabi Muhammadu kenan. To kowa akwai irinsa, amma kujeransa ba irin tsoron da ake zato ba ne. A tsoron Allah ne na sadawansa wanda darabun ne, wani misali ne wanda ake buga shi a tsakanin halitta, wato wanda suka kai a wajen Allah a kabiru sai su riski abin. Wannan shi ne. To ƙulna sai aka ce a jawabu an haza anna lil akabiri ilman sabitan min wara'i ilmin lazi zahara lil khalqi Allah ta'ala la ya'lamuhu ghayruhum. Akwai ilimin da yake ɓoye a wajen mazaje. In aka ce akabiru za a iya cewa mazaje, za a iya cewa annabawa, za a iya cewa rusulu, domin akwai wirasan irin wannan. Wani ilimi ne iliman sabitan tabbacacce min wara ilimin lazi zahara lil khaliqillahi, wanda a bayan ilimin da yake bayyana a wajen halittan Allah. Yanzu da yawa kaga yadda mutum zai gane abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, Abin da Shehu Ibrahim yake faɗa, lau alimal insanu marrahamanu yalƙar shururu udahikan. Da mutum ya gane waye Ubangiji Rahamanu, to idan ya gamu da bala'i sai ya yi dariya, ma'ana ya yi murna. Ka kuma bala'i zahirinsa dai tsoro ne, to amma kuma baɗininsa murna ne. Kaga ilimi ne wara ilimin da aka sani, ilimin da yake tsakanin 'yan adam. Wannan gashi nan zawahirul khalqin la ya'lamu ghayruhum, su ne kawai suka sani. Domin ba a yi maka abin da babu natija wajen ɗaukaka daraja, amma kai a gurinka tashin hankali ne, ka dinga kuka a ɗauke, ba ka so, kaza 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 kaza. Wannan ne suke cewa a cikin irin wannan misalin, yawancin mutane ba sa iya shiga aljanna sai an sa musu sarƙa. Domin da ai da bala'i ake kai mutum aljanna, yana tittirjewa, yana cewa shi ba zai je ba, sai ya shiga kuma sai gashi dama haka gurin yake, da ya sani da tuntuni ya zo. To haka ne bayan kowane imtihani, kowane irin imtihani, to akwai abin da yake fa inna ma al'usurun, inna ma al'usurun. To kaga a ƙa'ida idan usuru yusurun, usurun yusurun, al'usuru innama fa innama, ka gani, innama fa innama, sai ya zo da innama fa innama, amma yusurun yusurun sai ya zamo na kira na kira, amma wannan ai sun bambanta. To wannan ma'arifa ne, wannan ma'arifa, wannan kuma to sai ka duba, to fa innama innama, kaga akwai fa'u sababiya, akwai kuma wanda ya zo kalhasari. To in ka duba ya ga likullu usrin ba'adahu yusrani, dukkan tsanani bayansa sauƙi biyu ne, yusurun yusurun kenan. Bala'i ɗaya yana da yusuru yusuru, an yi daidai, na kira suka zo, amma usuru daban ne, fa innama innama daban-daban suka zo, amma yusuru yusuru daidai ne. Sai ga yayewa wa mutum baƙin ciki na farko, in aka yaye maka baƙin cikin za ka ji daɗi, ka sauka daga kai, kuma za ka samu daraja a wajen Ubangiji. Kaga biyu ne, biyu ne, ba yayewan kawai shi kenan ba. Saboda haka yusuru usuru yusuran yusuran haka ya zo. To haka abubuwan suke gudana. To kaga ashe kowane usuru to yusuru biyu ne yake zuwa maka, yusurani ne. To kaga nawa ne suka gane irin wannan? Kawai in aka yaye kawai a wuce, kawai a ci gaba da wani abu, haka za a iya ganewa. To bayan kowane ilimi to akwai wani ilimin da yake bayan wannan wanda ba kowa ba ne a halku a cikin halitta suka sani. Innahum su wa in sami'u khidaballahi, ko da sun ji maganan Allah, wa sidqi wa'adihi, da gaskiyar maganan Allah, fa innahum ya'lamuna, sun sani, anna fi gaibi ilimin lahi, a cikin gaibin boyayyen ilimin Allah ta'ala, ma la yatanawaluhul wa'adu, akwai abubuwan da alkawari bai zo nan ba, allazi wa'adahu, wanda aka masa likamalin saboda cikan ilimihim billahi, sun san Allah. Idan masalan idan ka kalli abubuwa suka tayar maka da hankali, to bayansa ma'ana dai kawai abin da sufa suke cewa kowane abu in ya samu mutum alhairi ne, duk abin da ya samu mutum alhairi ne. To yaya kowa zai iya yarda da wannan?
Ba kowane mutum zai gane.
A kama ka amma dukan tsiya, kuma kai a tunaninka baka yi laifi ba, kuma a ce alheri ne, ka ce kuma ka yarda. Sai ce maka laifin me yayi tukunna, haka za a fara.
Kuma an rubuta ne za a yi a rubuce dole. La ta ta'allaman iza ra'aita izayatal khalqi liza hulikta, dan haka aka yi ka. A tsarin Allah ba a cuce ka ba, saboda haka aka rubuta. A shari'an Annabi Muhammadu, me yasa laifin me ka yi sai a maka sakamako. To amma kuma za ka samu sakamako hawa biyu. Haka abubuwan suke gudana. Amma haka ne, la ta ta'allaman iza ra'aita izayatal halqi liza hulikta ajaral aza minhu li alla tarkana ilaihi ballil ilahi farkana. Haka zaka ga abin. To haka kaga wannan wa'adin wa shahidu haza, abin da zai baka shaida, annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah wa'adahu Allah ta'ala bi zuhuri sultanihi. Allah ya yi alkawari wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bayyanan mulkinsa ala Quraishin, akan Quraishawa, wa galabatihi alaihim, da rinjayensa a kansu, wa dukhulihim tata hukumihi. Ka gani, Allah ya yi alkawari wa Annabi Muhammadu bi zuhuri sultanihi ala Quraishin. Allah zai fito ya yi tajalli a jikin Ƙuraishawa ya sa su kori Annabi Muhammadu. Kuma hakan yake nufi, shi yasa aka kore su, shi yasa aka fitar da Annabi Muhammadu a garin, shi yasa suka yi fito na fito da Annabi Muhammadu. Allah ne ya yi ai. Akwai wanda ba Allah ne ya yi ba, ba izinin Allah ba ne? Ka gani, wa galabatihi alaihim, amma kuma Allah ya yi alkawarin manzo Allah shi zai yi rinjaye a kansu. Wa dukhulihim, kuma za su shiga ta hukumihi, su dawo ƙarƙashin hukuncin Annabi Muhammadu, bi wa'adin sadiki, da alkawarin da aka masa, wala hulfa lahu, ba za a saba masa ba. Suwaye suka kore shi daga Madina? Ƙuraishawa ne daga Makka, su suka kore shi, suka fitar da shi, har ya ce a harajuni min ahabbil baladi, sun fitar da ni daga mafi son gari a wajena, to Allah ka mai da ni garin da ka fi so. Sannan sai Allah ya ce kar ka damu, duk da su dawo ƙarƙashin mulkinka. To kaga wannan kar ka damu, wannan alƙawarin ne, kar ka damu, su suka kore ka, za su neme ka kuma.
Haka kuma haka.
Hakan ne. To kaga zahirin abin da ya bayyana, ai an cutar da shi. Har ma Allah yake cewa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa adrakahu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Sai aka ce makan ma ta zama sifir, zero, an kulle ta, ta zama duk wanda bai bi Annabi ba ya zama dan, in ya mutu a makan to dan wuta ne. In bai mutu ba annabin ya dawo ya same shi, to anan ne kuma za a sake wani sabon lale. Amma wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa adrakahu al-mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. To kaga wannan abin da ake nufi, fitan da dawowan akwai abin da ake nufi. Amma gashi nan an kore shi ne, an fitar da shi ne, amma Allah ya alƙawarin wannan fitan fa shi zai sa su mallake shi, ya mallake su kuma. Sulɗaniya, ƙaru sulɗaniyatihi shi ne ya faɗa a kansu. Summa lamma ra'aha, manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga yawma badarin tasawwaba min kasibir ramli ataitu li badarin, ya ce lokacin da kafirai suka yi sahu a bayan kasibu, wani ram kamar tullu irin ƙasar nan, shi suke kiransa tullu ko kuma kasibu. Ataitu bil badarin, sai na zo Badar. Ƙala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ce Allahumma hazihi quraishun, wayannan fa quraishawa ne suka zo ka tsaya a wannan gurin.
Ja'at bi fakhariha wa khuyaliha wa khuyalaiha, sun zo da alfahari da takama. Tahaddaka, suna son su karya annabinka. Wata kazibi rasulika, suna ƙaryata annabinka. Allahumma nasaruka alladhi wa'atani. Allah alƙawarin nan da kamun. Allah alƙawarin nan da kamun na taimako na. Lahul fihi, ya san babu sabawa, amma ga abin da ya faɗa. Summa lamma sawar sufufu, lokacin da aka yi sahu na yaƙi lilƙitali wajen yaƙi, fan azala, manzo Allah sai ya fita daga cikin sahun. Nahiyatun, ya koma wani gefe wa da wushi kaɗai, fi arishin, akan shimfiɗa. Yastagisu billahi, yana Allahumma kaza, Allah kaza, Allah kaza, yana sane da Allah zai yi. Wannan a gane ilimin wara a ilimin ladhi zahara lil halqi ne. Ha, waye ne? Sai yana yunadi, manzo Allah yana kira, ya ahadu ya qayyum, ya ahadu ya qayyum, ya ahadu ya qayyum, ya makaɗaici, ya tsaye, Allahumma Ubangiji, in ta halik hazil isabata, idan ka halakar da wa'annan jama'a, falan tu'badu fil ardi abadan, falan tu'badu fil ardi abadan. Allah in ka nashin kenan jama'ansa, in ka bari Qurayshawa suka halakar da su, falan tu'badu fil ardi abadan, ba za a sake bauta maka ba bayan ƙasa, in ji manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Falan tu'badu fil ardi abadan. Wa Abubakar qa'imun ala ra'si bis sayfi haufan an yamilu alayhi al-kuffar idza ishtagala al-muslimin anhu. Dan abadar sayyidina Abubakar ne yake gadi manzo Allah. Kauce wanda manzo Allah yayi, to shi kuma yana tsaye akan sayyidina Rasulullahi.
Ya biyo shi ma.
Yana kan manzo Allah ce kar kafirai su zaga, musulmai sun shagala, sahu ya daidaita, za a fara bugawa. Kuma su 313 ne.
Ga su can kuma da sun yi.
Kuma a cikin su 313 nan dokunan su biyu ne. Su kuma suna da dokuna ya fi 313 ma.
Ya salam. Allah ya shirya dambarwa.
Allah fa ya shirya dambaruwa. To shi yasa manzo Allah yake cewa hazi isabatika, wa'annan su ne jama'anka. In ta halik hadhihi isaba, in dai ka halakar da wa'annan, falan tu'badu fil ardi abadan, ba za a sake bauta maka ba har abada, babu. Kaga wannan da waje ala ya lahu, sai sayyidina Abubakar yake faɗa wa manzo Allah, da munashadatuka rabbuka, ai ya rasulullahi ba ma sai ka kira ba, alƙawarin yana nan, ana dawowa da shi kenan wajen tasliya kenan.
Tas.
Ai alƙawarin wannan abin ya faru a kaina. Allah mun gode. A cikin yaran marayu na yi shiru, ba ni da kuɗi, ina son in yi musu abin da zai faraita musu rai. Na siyo sa, ba zai yi ba. Na ga rundunar jama'a na, ya zan yi da sa ɗaya? Sai hankali na ya tashi. Sai Abu Abdullahi sai ya zo ya same ni, ya ce, baba abi, na ce, ba ka ce ka bar mu a hannun annabi ba? Na ce eh. Ce to ai zai yi. Wallahi tallahi sai gashi an buga get, an kamun sa ya kai na 500,000. Wallahi tallahi. Ya ce baba abi, na ce ba ka ce ka bar mu a hannun annabi Muhammadu ba? Na ce na bar ku a hannun annabi Muhammadu.
Sai ce to ai zai shi ne kai sa. Kawai sai na ga an zo da sa, na kalli sa ɗin, na ga girmansa ya kai 500,000. Sai na ce Abdullahi, Allah ya gaskata ka.
Ƙaramin yaro ne.
Ƙarami ne, su ne fararen yaran da suke kusa da ni duk yawancin da.
Eh, eh, eh. Eh, eh, na gani.
To shi ya faɗi wannan. Yanzu yau kwana 2 ko kwana 3 ya zo same ni ya ce abi, na ce eh. Ya ce dan manzo Allah ina neman ka bani izini, ba zan yi bacci ba har zuwa ranar zaɓe. Na ce me kake so ka yi? Shi ina son ka bani izini ne, ina son ba zan yi bacci ba, ina son roƙi Allah ne. Na ji kana magana ba ka son fitina, ina son Allah ya ɗauke fitina ne.
Mm, Allah sarki.
Jiya sai ya ce min ya sami la haula wala quwwata illa billah 200,000.
Alhamdulillah.
Ya ce ya samu la haula wala quwwata illa 200,000. Jiya yake bani report din da yamma. Na ce kana nufin da ka yi ba za ka je makaranta ba? Ya ce a'a, da daddare yake so, amma in ba shi izini kawai ya zauna masallaci.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ashe akwai abubuwa da amuna shadatika rabbuka fa inna Allaha munjizu laka ma wa'adaka bihi, shine ma'anan magana ta.
In ji Sayyidina Abubakar.
Eh, mazala ne a sayyidina ga roƙon da Annabi Muhammad yake yi shine ya ce ai Allah ba zai saba maka ba, zai zartar da alƙawarin da ya maka. Shine dalilin da yasa na kawo magana shi wannan yaron.
Kuma wa huwa a'lamu minhu shi ya Rasulullahi.
Eh, manzala san to ai haka ne, wannan ƙahariyan yana sane tunda hatta ya ƙula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasarullahi.
Mm. Mm.
In ka ga wannan kan ai ka san la'agaliban na ana wa rusuli, kuma Allah ya riga ya yi alkawari.
Mm.
To kaga akwai wani ilimi ne wara al ilimu, ilimi ne bayan wani ilimi a gaibi, amma in ba an fito maka da shi fili ba za ka iya ganewa ba. Za ka ce annabi bai san yaye rikice ne, yaya kaza, ba haka ba ne.
Kamar dai Annabi Sulaimanu kenan da wancan malamin.
Asifu Barhaya ya ce na sani an yi haka ne Allah don ya jarabce ni, a akfuru am ashkur,
Asimu bin Barkhiya. Ashkur, na'am.
duk irin wannan ne.
Liyabluwani am akfur am ashkur.
Eh, to ya faɗi wannan, ai haka ne.
Shi Annabi Sulaimanu ne dama ya faɗa wannan.
To sallamawa ne, to ilimi ne wanda yake fitowa bayan ilimi. Ilimi ne yake fitowa bayan ilimi. To haka abubuwan suke. Wannan shi ne Turmuzi haka ya fitar da shi. Wala ya qala'u an munashadati lillahi, bai ciru ga barin haɗa Allah, roƙon Allah ba, wal istigasatu bihi, yana tattawassuli, fa ya qulu, yana cewa kaifa hasallahu hadha al-khawf wa huwa ala al-yaqin min wa'di rabbih. To ya aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan tsoron Qurayshawa? Saboda sultaniya ne, ƙaharin sultani ne shi, ba abin da za ka iya yi. Ƙaharin sultani ne da Allah ya saukar wa Qurayshawan, ya ba su kuma dama a kai, sannan kuma ya zo ya rarrashi Annabi Muhammad. Shi yake haɗa faɗan kuma ya raba. Shi ne. Shi yasa duk mutumin da bai gane Allah ba dole ya ƙara shan wahala. Domin ka zo wani gurin dole sai ka rikici. Abin da za ka iya ganewa ko ina ƙarin sulɗaniya, shaidan fa yana da ƙarfi,
Na'am.
yana da matuƙan ƙarfi. Ai an ba shi ƙarfin yana da yawa. Ai kaga shine yake zahara akan waɗansu abubuwa. To zuhurin da yake yi akan abin da ake nufi da shi, in ya fito ya bayyana abin da yake nufi, to sai ka ga menene natijan abin da zai biyo baya. Natijan abin da zai biyo baya, sai ka ga an ba da haƙuri, tasliya.
Ta biyo baya.
E, tasliya ne yake biyowa baya. E, tasliya ne yake biyowa baya. To abin da yake faruwa, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai kowa ya yadda shedan ai shi kadai ne. Shedan shi kadai ne. Duk wani bala'i da ake yi, ai shedan ne shi kadai yake haɗawa. Shi ma jundun ne. Ai aka ce maka iblis, aka ce maka shedan, ai abu ɗaya ne. Amma yana da a'awanu, mataimaka. To idan duk gurin da shaidan ya zo ya haɗa wani rikici, in ya haɗa rikici, ya haɗa rikici, ya ƙuƙƙulla, ya ƙuƙƙulla, to wa yake warwarewa? To shaidan shi nawa ne?
Shi ɗaya ne.
To annan za ka gane annabi kuma shi nawa ne?
Shi ɗaya ne.
To amma duk gurin da ya zo ya haɗa faɗa, manzala ne kuma yake rabawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai huda ne da dalal. To a nan ka gaya min wani guri ne annabi bai shiga ba, a wani guri ne baya nan?
Babu. Ba inda baya.
Duk tajallin da Allah ya yi a wancan kujera na balalu, an yi irin wannan tajallin wa hudan. To daga nan ne za ka iya gane girman annabi da ƙarfin Annabi Muhammadu. A nan ne za ka ce, to kai in ka ɗauke shi a kusa da kusa kana ganin cewa za a iya sha ta gama, ba haka abin yake ba. Annabi ya fi ƙarfin nan. Eh, ba haka abin yake ba. Annabi ya fi ƙarfin nan. To haka abubuwan yake. Da wannan ne fa za a iya gane Allah, da wannan ne kuma za a iya gane manzo Allah. Da wannan irin ilimin za ka dinga gane menene ake ciki, wanda in ba gane ba, wallahi sai dai mutum ya dinga tafiya kullum ya ga kusuri, takaitan abubuwa, ba zai iya gane abubuwa suna da faɗi sosai ba. To haka abubuwan yake. Ƙulna, sai muka ce waƙa a haufuhu, e tsoron da ya auku, min ma zakarna, daga abin da muka ambata, min kamali ilmihim billahi ne, saboda kamalan cikan iliminsu ne da Allah. Anna fi da'irati ilmin lahi, shi a da'iran ilimin Allah, ma la tuhidu bihil uqul, akwai abubuwan da hankali baya kewayewa. Saboda haka idan sadawa na ƙahariya na Ubangiji ya bayyana, ta ba kuma abin da za yi. Sadawa na ƙahariya idan ya bayyana, ai babu wani abu, domin la yasalu amma yaf'al. Akwai wanda ya sai tambayi Allah dan me yasa kai haka? Ashe tunda an san ba yadda za a yi a yi wannan tambayan, kawai za a bar Allah ne ya aikata abin da yake so, ya yi hukuncinsa. Haka ne. Famin haza, daga wannan tawaka haufu sallallahu alaihi wasallama, dalilin faduwan tsoron Annabi Muhammadu kenan. Wa ga qauli Shu'aibin, Shu'aibu, kamar maganan Annabi Shu'aibu ne alaihi salatu wassalam, haisu talabahu qaumuhu bir ruju'i ila millatihim walau la rahduka la rajamnaka, ko ba haka ba ne? Wa ma anta wa ma wa ma wa na'am
Wa ma anta alaina bi aziz.
wa ma anta alaina bi azizin, ba mu yadda da kai kai ne gaba da mu ba.
Alaina bi aziz.
To sai suka matalle akan cewa ka dawo ka shiga cikinmu kawai. Sai ya ce wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allah. Ma'ana ba cika baki. Ilimin da nake kai ba zan iya dawowa wajen ku ba, amma in Allah hakan ya nufe ni, shikenan.
Allah akwai tawadu.
Ai wara al'ilimin kenan. In hakan Allah yake nufi da ni, Kar yanke ce ba ku isa ba, an dawo cikinku ba ku isa ba. Alkawarin Allah sai a yi wasan kura da shi,
Haka yake.
saboda shi Allah bai da gwani banda sallamawa. E, gwaninsa kawai in ya taɓa ka ka sallama masa, shikenan sai a zauna lafiya. Amma idan ka nuna ka isa, ka faɗa in faɗa, wannan ai yaranta ne. Shi yasa idan ka ce wa mutum musulmi, ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa, misali ka ce ne yanzu yana wuta, sai Allah ya ce na fitar da shi na saka.
La hawla wala quwwata.
Wallahi tallahi, ai hadisi ne, na fitar da shi na saka kai. To ai wannan shine za ka iya ganewa menene hikiman hakan, ba a cimar fariya ne. In kai abu, shi yasa za ka ga iyayenmu suna haɗawa da insha Allah. Shi yasa wani sufi yake cewa a jikin sariya ginshiki haka ya san ka a musulunci, ka ɗan koma gefen baya nan, ka ɗan juya baya, ka cika. Ya ce bai sani ba ko ba cikin musuluncin ka mutu ba. Wannan ne yake sa ake tsoro. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi sai an ji tsoron wannan, saboda ba za ka san cewa yaya Allah zai yi da kai ba,
Haka yake.
ba ka da hannu. To kaga in ka lura duk wani abu nasara ne kawai.
Allah ka ba mu.
Amin amin. In ka ga an faɗi, ba biyayya ne yake sa nasara ba, a'a, ba shi ne ba. Biyayyanka ai wasu suna yi sun fi ka tsarkake niyya ma. Shi Azazilu shekara miliyoyi yayi, miliyoyi yayi, shi ne malamin karrubina. Amma rana ɗaya aka yi tsalle bugu ɗaya, faƙa'ulahu saji ne ya ce a halaktahu min ɗinin, halaktahu min ɗinin wa halaktani min nari. Sai nuna tafdili, ga ka halice shi da taɓon Ubangiji, ni kuma ga ibadan da na yi maka, a ce kuma na zo na yi masa sujada, in kai ne zan maka. Kalman kenan, in kai ne zan maka, amma waninka kaga ba zai wa wani Allah ba kenan. Ma'ana kaga tsaban tauhidi kenan ko? Sai gashi nan warwas ya faɗi. To haka abubuwan suke. Shi yasa sanin Allah yake da wahala.
Allah ka saka.
Sai ka rungume shi kana ganin kaman ka riƙe nan, eh, ga ashe a saɓule kake.
La hawla wala
Eh, to kawai neman dacewa shine addu'an nan, rabbana la tuzighi qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan. Amin. Ai ana gane karatun.
quwwata. Ana ganewa.
To kaga wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allah. Qala hadhihi alqawlata. Wa ya faɗi wannan magana?
Sai na Shaibu.
Annabi Shaibu. Ma a kamali ilmihi bil ismati min al-kufr, ya san dai yana sane, ya san ba zai zama kafiri ba, kuma yana sane isma an riga an rubuta, amma duk da haka sai da ya dawo ya sake jingina abin wa Allah saboda zaman lafiya. Ce ina ai mun riga mun haye, ba zai faɗa haka ba. To wayannan fa'iliman shine sufaye suka tattaro irinsa suke daddasa mana, suke daddasa mana.
Allah saka musu.
Amma duk da haka ba su yi gwaninta ba, ko da yake annabin ma bai yi gwaninta ba, balle su, tun da shi kansa ana neman a ci gyaran shi ko yasa ba za a iya abin ba.
Balle su. Sosai.
Walakin sai dai ilmuhu bi wajhi al-akhara, iliminsa ta wancan fuskan, min adam al-ihadati bi ilmin lahi, saboda bai kewaye ilimin Allah ba, Fa hadha huwa allazi awjabat al-khawf, shine ya sa shi jin tsoron, ya ce illa an yasha Allah, sai dai in hakan Allah yake nufi. Wannan tsoron shine na Musa, shine na Annabi Muhammadu, shine na kowa daga cikin annaba, amma ba tsoron wani Allah ba. Karatun ya fita?
Ya fita sosai kuwa. Alhamdulillah.
To haka karatun yake.
Alhamdulillah.
Wani bawan Allah da shehi ne da muridinsa. Muridin sai ya ga shehinsa yana da ijtihadi, sai ya ga shehinsa a cikin wuta. Sai ya sake ganin shehinsa a cikin wuta
Ru'ya kenan.
a ru'ya. To wata ran sai aka mana mukashafa kawai sai ya ga shehin dan wuta ne. Shine sai shi kuma sai ya zo yana roƙon Allah, Allah ya cire shehinsa kar ya zama dan wuta. Ya ce kai, na ga abin da kake roƙo, me kake roƙo? Ya masa shiru. Sai akar maka Allah, me kake roƙo? Ya faɗa masa, ya ce na san wannan tuntuni, saboda haka abin da ake nufi da ni kenan, saboda haka kai wani aikin, kar ka shagala, kai wani aikin daban.
In ji shehin ya gaya masa.
Eh, ya ce kai wani aikin daban. Saboda su a wajensu baka ji abin da Marsi ne yake faɗa ko wanne yake faɗa, ya bauta wa Allah saboda bautan a sa shi a wuta ya fi a gurinsa da ya yi kuskure a yafe masa a shigar da shi aljanna.
A matsayinsa.
A matsayinsa. Ya bauta wa Allah a sa shi a wuta ya fi a ce ya yi kuskure ne aka yafe mishi aka sa shi a aljanna. Saboda yaya zai ga Ubangijin a girmansa, in ya gan shi kawai zai tsargu. Wane kaman ka ne ka yi kaza? Ai akwai wani tambaya da ake wa mutum. Wane yanzu kai ne ka yi kaza? Ai ya fi duka. Gwargwadonka ne. Eh, gwargwadonka ne. Ai shi ne. To da ya ji kunya a ce an yafe masa ya shiga aljannan haka, to ba zai ji daɗin zaman aljannan ba. Gara a ce ya yi bi Allahn an sa shi a wuta. Kaga wannan shine taslimi na shiga. Kaga shi ma in ka lura ai wara al'ilimi ne. Wannan ba shine irin ilimin da aka sani ba.
Haka yake.
Sannan maganar Sayyidina Abubakar, sanin sirrin Annabi Muhammadu babu kamar Sayyidina Abubakar. Sanin sirrin Annabi Muhammadu, sannan imani, wayannan abubuwan su ne suke tare da Sayyidina Abubakar, wanda an yarda ba wanda yake da irin abin da Allah ya ba wa Abubakar kamar wayannan.
Suna
Sirrin
soyayya.
soyayya, shine sirrin manzala, soyayyar manzala na imani. Damuwan Sayyidina Abubakar da manzala, in ya kalli Annabi sai ya ga duk ya haɗe, babu wani abin da ya fi ɗagawa Annabi da hankali a duniya kamar ummatuhu, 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 al'ummansa, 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 komi al'umma, al'umma, komi al'umma, al'umma. Sai manzala, sai na Abubakar ya ce, ya Rasulallahi, in Allah zai yarda to ya ninka ni, ni gaba ɗaya na a sa ni a wuta a madadin al'ummanka saboda ka samu natsuwa.
Allahu Akbar. Ya kace kuwa soyayya.
An fahimta?
An fahimta.
Shi sai na Babakar Ya ba da kansa wa Annabi don ya hutar da hankalin Annabi Muhammadu, kar al'umman Annabi Muhammadu su shiga wuta, shi ya shiga a madadin al'umman gaba ɗaya.
Al'umman gaba ɗaya.
Idan ka kalli karatun, za ka ga ba karatu ne mai yawa ba, amma kuma babu wanda ya taɓa faɗan haka a cikin sahabban Annabi Muhammadu, shi kaɗai ya fara, shi ya faɗa. Kaga an tace damuwar bar duniya, ummati ummati, abin da yake faɗa kenan, ya Rabbi, na baka amanan al'ummata. To sai ka duba ka ga wani irin kyauta ne, wani irin tunani ne aka ba wa Sayyidina Abubakar. To wannan shine babu wanda ya kai shi imani da manzan Allah, babu, babu. Kuma Allah ya gaskata.
Ya gaskata.
Wa ma li ahadin indahu min ni'imatin tujza illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la. Hakan Sayyidina Abubakar ne. Shi yasa suran ake kiranta Surata Ababakarin a wajen malaman tafsiri. Wa ma li ahadin indahu min ni'imatin, akan fansan Bilalu Allah ya masa stampin da illabtiga a waje rabbi la'ala wala saufa yarda. Shi kuma Allah ba wala saufansa haƙiƙa ne, ba saufa irin na saufa saufa mu ba ne, a'a, Eh, litta haƙiƙi ne, babu zannu babu raibu.
Litti haƙiƙi.
To irin wayannan abubuwan su ne da ka fito da su ƙuru-ƙuru ka gane me ake nufi, kuma sai waƙiya ta yadda ya dace. Allah ya taimake mu. In mun shiga wannan shi ma zai ba mu lokaci mai ɗan yawa na Annabi Sulaimanu ne. Shi ma akwai rikici, saboda wannan safinatul jiyad faɗa fika mashan fisuki wala anaki, wanda ya an ce ya shagala ne kaza, lokaci ya wuce masa kaza, duk wayannan. To rikicin shi ma tambaya ne. Shi yasa Jawahirul Ma'ani Jawahirul Ma'ani ne. Wanda bai san me ake nufi da Jawahirul Ma'ani ba, ba malami ba ne. Abin da ake nufi da Jawahirul Ma'ani, ka gane me aka zo da shi, me yake cikin littafin, me ake son a hallale. Allah ka ba mu ilimi albarka, ƙara mana son manzo Allah, sahale mana, ka yassare mana, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Zaben da za a yi gobe, Ubangiji ya sa mana hannu. Allah kare bar mu da kanmu. Mun ba da amanan kanmu wajen manzo Allah, mun ba da amanan imanin wajen manzo Allah, mun ba da amanan zuriyar mu wajen manzo Allah, mun ba da amanan iyalan mu wajen manzo Allah, mun ba da amanan almajiran mu wajen manzo Allah, mun ba da amanan kulliyatina ila Rasulullahi. Mun san duk abin da ya biyo ta kofan Annabi babu taɓewa ciki. A yi mana zaɓin da ya dace, duk wanda muka dangwala ya zamo alhairi ne. A yi mana zaɓin da ya dace. La haula lana wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Fawalna umurana ila khaliqiha, fawalna umurana ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdari al-azim. Salatan tabtaw lana biha abwaab ridawati sira ingilaqin wa takunu biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi wa fawwada amri ila Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Ƙara lafiya. Ƙara kusanci da
Ya Rabbi.